Cikakken sunan naka?
Auwalu Salisu.
Daga ina?
Daga Haye, tashar 'Yan Kaba.
Wace ƙaramar hukuma?
Nasarawa Local Government.
Wace sana'a kake yi?
Ɗan sahu nake ja.
Gashi kai ne ka tsinci wannan kuɗi kimanin wajen naira miliyan 15 za a iya cewa. Yaushe ka samu wannan kuɗi a cikin ɗan sahun naka?
Eh, na same su ne ina ga ran Alhamis, misalin 11:30 haka na safe. Na rage su daga Badawa, bakin su nan kafin aje Bata. To sai suka sauka a nan. To ni gaba ɗaya ban san ma sun manta man kuɗin ba, sai na zo 'Yan Kaba. Na sauko zan yi dasa, sai na ga kuɗi, na ga buhu a cikin mashin ɗina, bayan mashin. Da na ga kuɗi a bayan mashin, sai na je na taɓa buhun, na ji laushi. In ya ɗan buɗe da sai na ga ai kuɗi ne a ciki. Ina buɗe na ga kuɗi ne a ciki, kawai sai na taho gida. Ina zuwa gida, na samu mamanmu. Da na samu mamanmu sai na gaya mata. Ce mun a'a, wannan kuɗin je in samu babanmu in gaya masa. Shi ne na same na gaya masa. Shi ya ce to shi ke tun da an yi haka, bara ya turo min yayansa. Ya turo min yayansa, ce sai mu duba mu gani ko mu mutanen. Sai muka zo wajen, sai na faka kuɗin da suna ƙasan mashin ɗin, na saka su. Sai na faka, na faka, sai na bar shi a wajen. Shi ne gaski. Sai na riƙe makulli na a hannu. Na zagaye gun, na zagaye gun, to gurin ƙaton guri ne. Na zagaya, na zagaya, ban ga mutanen ba. Shi ne na zo na same na gaya mai, ni ba wannan ban su ba. Ki da ba nan suka tsaya ba. Shi ne ya ce mun to shi kenan mu dawo gida da kuɗin. Shi ne muka dawo gida da kuɗin, aka ajiye su a cikin sif. Shi ana sauraron rediyo, sai aka ji ana siya a rediyo. Sai na ɗau lambar wayar. Shi na kira da safe.
A wane rediyon ka ji?
A Arewa Rediyo ne. A Arewa Rediyo. Sai na kira. Farko ma lamba da mai tutu a ƙarshe. Na kira yau sau biyar ba ɗaga wayar ba. To sai na ƙara tira, na ƙara ɗaukan wancan lambar. Sai na kira wancan dai lambar. To sai aka ɗaga. Sai ya fara magana kaza da kaza, ya ce mun zo. Ai za mu haɗu. Ya ce za mu zo Arewa. Sai mu haɗu a can. Ya ce ai wani abu ba ne ba da. To sai in gaya ma inda nake. Sai su zo can. Sai su bani abin da su bani, su tashi gurin su. Ya ce a'a, gwanda dai mu zo gidan rediyon. Tunda an daga lambar waya na ɗauka. Kawai mu haɗu a can ɗin. Suka ce mun to shikenan ba wani abu, mu haɗu a can ɗin. In ce za mu zo ƙarfe 10. To shine yanzu muka zo.
To wannan kaya gashi tun ranar Alhamis zuwa yau Asabar. Wannan kuɗi kenan. Da ka zo ka haɗu da mai su, yaya ka ji?
Gaskiya na ji daɗi, yana da yansa. Kuma na kawo mai kuɗin sa, na ji daɗi gaskiya sosai da sosai da kan kuɗin nasa, na ji daɗi.
Wane kira za ka yi ga matasa, musamman irin wannan tarbiyya da ka nuna a irin wannan yanayi da ka tsinci wannan maƙudan kuɗi, amma ga dacewar kai cigiyar su domin a nemi mai su?
A ni gaskiya na lissafa na wannan kuɗin ma na gaskiya yi ba su amfanin kuma wadda ba da komai, ba su ƙara min komai ba. Shi yasa na tira da ce wanda kawai ya kawo musu kuɗin su dai shine ko.
To na ga saboda yanayi na kuka da ya shiga ciki, wannan shine mai kuɗin, mai kallo na shafin Arewa Radio Facebook, shine mai kuɗin, kuma daga ƙasar Chadi yake zuwa nan Kano ya yi siyayya. To amma tunda baya jin Hausa, akwai wanda zai yi min magana a madadinsa, wanda shine ɗan uwansa. Malam, yaya sunan naka?
Sunana Musa Hassan.
Malam Musa Hassan, gashi yau kayan nan ko kuɗin nan naku, kai ma na ga kuka kake saboda murna.
Gaskiya malam, a yanayin yanzu da muke, gaskiya kafin ka samu yaro mai tarbiyya yin wannan yana wahala. Magana gaskiya. Gaskiya fi sabilillahi. A yanzu yanayin yanzu da ake ciki, ka samu yaro, yadda baban ya faɗa. Fi sabilillahi, abin da baban ya faɗa, ya ce abinci na yau, jiya ma garin kwaki suka ci sai.
Wallahi tallahi.
Eh, garin kwaki ya ce suka ci, amma ka duba ya ɗauka kuɗi, maƙudan kuɗi ya kawo. Irin wannan gaskiya babu za mu ce masa sai dai Allah ya saka mishi, Allah ya bashi abin da ya.
Ka yi tsammanin za ku ga wannan kuɗin?
Tsakani da Allah, ni dai ban yi tsammanin wannan kuɗin za a same shi ba. Tsakani da Allah.
To me za ka ce da Arewa Rediyo?
Mun gode da Arewa Rediyo, Allah ya ƙara ɗaukaka su, ya biya musu bukatunsu duniya kuma da lahira, ya kare su daga sharrin mahassada da makiya gaba ɗaya.
To wannan su ne kuɗin, mai sauraro, ɗan ɗaga mana su su gansu.
Eh, wannan su ne kuɗaɗen.
Wannan sefa ce ko?
Wannan sefa ce.
Ita ce naira miliyan 2?
Naira miliyan 10 dai.
Ita ce naira
dubu ɗari da 130.
Ita sefa ita ce naira miliyan 10.
Da dubu 130.
Sai kuma kuɗin naira na Najeriya.
Naira, kuɗin naira na Najeriya miliyan 2 da dubu 938.
To wannan shine kuɗin nairar kamar yadda kuke gani, mai sauraro.
To muna muku fatan alkhairi baki ɗaya.